Mata, ji mana. In mata, ji mana. Yawwa, ina ta magana kamar baki ji ba. Amincin Allah tabbata a gare ki.
Amin, tare da kai.
Da fari dai sunana Ahmad, amma an bi kirana da sarkin soyayya. Dalan bara ki damu ba, zan so in ji sunanki.
Sunana Aisha Humaira.
To Aisha Humaira mai babban suna, gaskiya sunan ya min kamar inda mai sunan ta yi min. Allah, nan ne gidanku?
Nan ne.
A gaskiya yi sosai. Allah bara ki damu ba, ki haƙuri ki ban numban ki.
Gaskiya ban da waya.
Kash, amma ban ji daɗi ba. Amma za su inda za a yi. Allah bara ki damu ba, ina so in ɗan roƙe ki wani alfarma kaɗan mana.
Ok, ba damuwa, ina jin ka.
Allah, ina son a bani izinin ke zuwa.
Sai dai ka tambayi babanmu.
Kai. Wato Aisha, akwai abin da baki gane ba. Amma kar ki damu. Zan je in samu baban, amma na fi son kafin in same shi ki amince tukuna.
To ai babanmu ne ba zai bar ni in dinga fitowa ba.
A kar ki damu baby na, in dai kina so na hakan duk bare gagara ba. Fata na dai ki amince da ni.
Ba damuwa, na amince.
Kai! Daɗi ga shiri, gaskiya na ji daɗi. Na gode. To, ba damuwa baby, ya kamata ki je gida ki huta. Ni ma bari na je. Na haka ma ana nema.
Ya jan wuya ban suga mana da Allah, sauri nake yi.
Amma dai ka samu mutane a nan ko?
Kar ka gaya min magana mana, ko don ka zo ka ga na zo sayan abu a gurin ka ne kake so ka gaya min magana.
Ban gane na rena mawa ba. Kawai daga cewa ka zo ka samu mutane shine da aka ce na rena ma wayo.
Eh mana, wannan renin wayo ne, wawa kawai.
Kada ƙara ce mun wawa. Wawa dolo kawai. Wanda bai san me yake ba.
Kai, har ni zaka gaya ma wannan magana? Na rantse da girman Allah sai in bazar da kai in ga abin da zai faru a wannan gari.
To dan Allah in ka fasa kai ba dan halak ba ne.
Kai, duba du. Baba ta din zaka zaga wacce bata duniya?
Ai kai ka ja mata dan kuka kawai.
To na rantse sai na ga gatanka a garin nan tun da ka zagi babata. Ba dai ni ba. Kana wasa da ni. Salamu alaikum, yalla boy.
Wa alaikum salam. Da wa nake magana?
Eh, ka ga bakon numba, kana magana ne da mai carbi. Eh, wani ne yake so ya kisan kai a unguwanmu.
Ok, a wani anguwa kake haka?
Eh, za ka same ni a kasuwar ɗan tsinke.
Ok, to ba damuwa, muna zuwa yanzu.
Wancan yaron shi ne. Mai shagon can.
Ok, wannan shine ya kisan kan?
Oga, wallahi ba haka ba.
Oga, zai yi ne muka kwamuso shi.
Oga, kisan kai kuma? Yau na ce zan yi.
Oga na magana kana sa baki dan ƙaniyarka.
Kai, ya isa. Yanzu kai kana nufin baka yi ba kuma ko baka ce za ka yi ba?
Wallahi ranka daɗe, har wajen sana'a ta zo ne mai tada ya tayar mun da hankali. Amma wallahi ban ce zan kashe shi ba ko wallahi ban ce zan kashe shi ba.
Wallahi mai gida ƙarya yake cewa ya sai ya kashe ni.
Wallahi ni oga, wallahi ni ban kawo magana kisa.
Ya faɗa wallahi.
Ka san Allah ban kawo magana kisa.
Kai, ya isa.
Kai, keep quiet.
Ka faɗa.
Kai mai carbi, waye shaidanka?
Mai gida, yana da shaida. Akwai abokina Musa wanda muke tafiya tare da shi a wannan guri.
Ba su da su ba.
Yanzu kai je ka ɗauko shi. Yanzu kai mai shago, waye shaidanka?
Oga, gashi na an kawo shi.
Kai Musa, kalle ni nan. Ka ga wasa a ido na?
A'a, officer.
To idan ka yadda ka mun ƙarya, ka san abun da zai faru. Kai Musa, ka san abun da ya haɗa wannan da wannan kuwa?
Eh oga, a gabana aka yi komai.
To, ina jin ka, me ya haɗa su?
Eh wallahi oga, ba abin da mai carbi ya masa. Kawai ya zo sayan kaya a shagonsa ne, kawai sai suka yi rigima, sai mai shagon ya ce sai ya yanka shi.
Ka tabbata kuwa Musa, kada ka mun ƙarya fa.
Eh wallahi oga, ba zan maka ƙarya ba ai.
Ok, kai mai shago, kai kuma waye shaidanka?
Oga, wallahi ina da shaida.
To waye shaidanka?
Ai oga, a daidai lokacin da ya zo ina da wata wayata maso. A daidai lokacin da ya zo ina mamin na wata waƙa. Muna tabbata ban kashe rakodin nan ba. Amma a ɗauko wayar za a je magana sa a can.
Ba damuwa, yanzu kai ku je ku ɗauko wayan.
Karfa a rankon. A dan wuya ban shiga mana da Allah, sauri nake yi.
Amma dai ka samu mutane a nan ko?
Kar ka gaya min magana mana, ko don ka zo ka ga na zo sayan abu a gurin
Kawai daga cewa ka zo ka samu mutane shine da aka ce na yana ma wayo.
Ka mana, wannan renin wayo ne, wawa kawai.
Kada ƙara ce mun wawa. Wawa dolo kawai.
Kai, har ni zaka gaya ma wannan magana? Na rantse da girman Allah sai in bazar da kai in ga abin da zai faru a wannan gari.
To dan Allah in ka fasa kai ba dan halak ba ne.
Kai, duma du, baba ta din zaka zaga wacce ba ta duniya?
Ai kai ka ja mata dan kuka kawai.
Na rantse sai na ga gatanka a garin nan tun da ka zagi babata. Ba dai ni ba, kana wasa da ni.
Oga, dan Allah ya murre, wallahi shi yasa ni.
Kai, wa ya sa ka? Ni me yasa baka faɗi gaskiya ba tun farko? Ni ban sa ka ba.
Kai, ya isa. Tunawa mai shago, kai ke da gaskiya. Don haka za ka iya tafiya.
Na gode ranka da Ubangiji Allah ya kwana, Allah ƙara arziki da wadata. Allah ya raba ka da iyaye da iyaye, Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Sirri.
Na gode ranka.
Bi a hankali fa.
Na gode, na gode.
Yau kan za ka je gida ne, Abba?
Eh wallahi Daddy, ina so in je gida.
To, gashi in ka je gida, kai da kowa da kowa, ga wannan ko ka yi kuɗi.
To Daddy, to Daddy, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To Alhaji, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Kai da Allah shiga gidan nan ka jira mu Aisha.
Shikenan. Wai tana zuwa.
Yawwa, na gode.
Wato sai da ka san baba na fita ko?
Ko kaɗan Aisha, ba haka ba ne. Tukunna ma amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin, tare da kai. Yau kuma da me ka zo? Rana ka tafi ka barin cikin tunaninka. Na kasa bacci. Gaskiya ka haɗu.
Baby na kenan. A koda yaushe ina neman wata kalma da babu wanda ya santa. Sannan ina neman wata kalma da zan furta miki cewa ke ta daban ne. Baby na, gaskiya ke kyakkyawa ce, kin zarta sauran mata, zuciyata da naki ba za su taɓa rubuwa ba har abada. Ina son ki.
A gaskiya baby na, salon ka yana burge ni, shi yasa nake ƙara son ka a koyaushe.
Allah baby na. Duk sanda na ganki wallahi sai ji kamar kallon ki har abada.
Yau baby na, tunda baka gaisa da baba ba, mu shiga ka gaishe da mama, kar ka ce a'a dan Allah.